Za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yaba wa 'yan Najeriya kan juriya da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Masu sana'ar sai dabbobi sun alakanta tashin goron zabin da suka yi da karɓar na goro da ake a hannunsu akan hanyoyin Najeriya. Kotu ta hana gwamnatin Kano kamawa ko tsare ɗan majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa. Da ƙetare kuwa, 'yan ƙasar Koriya ta Kudu sun cika shekara ɗaya kowannensu saboda gyaran da aka mata dokar ƙidaya shekaru a ƙasar. Saro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye. Yau take Laraba, 10 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau take babbar sallah kenan, 28 ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan gabatar muku da labaran na barka da asuba. To, bara in soma labaran daga birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya ɗaukacin al'ummar musulmi a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya murnar sake zagayowar bukukuwan babbar sallah, tare da yin kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu yin godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba su damar sake ganin wannan lokaci. Shugaban tarayyar Najeriya ya sauka filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos bayan da ya taso daga birnin London da misalin ƙarfe 5 da mintuna 13 na yammacin jiya. A sakonsa na barka da sallah, shugaban ƙasar ya yaba wa 'yan Najeriya bisa haƙuri da kuma juriya da suke nunawa da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki. Kazalika ya ce yana sanar da irin ƙalubalen da jama'a ke fuskanta, sai dai kuma shi da masu dafa masa baya suna yin aiki tukuru domin ganin an magance matsalolin ta yadda al'umma za su amfana. A cewar sa, yadda Najeriya ke nuna juriyarsu da tsadar rayuwa da ake ciki, dole ne su makomarsu ta kasance mai farin ciki ta yadda goben 'yan Najeriya za ta kasance son barka fiye da yadda ake ciki yanzu haka. Manyan kasuwannin Kano sun yi cikar kwari a jiya yayin da al'ummar musulmi da dama ke sayan kayayyakin bukatu daban-daban gabanin idin babbar sallah da za a yi a wannan rana. Tun Asabacin da ta gabata mazauna sassan Kano ke tururuwa zuwa kasuwannin dabbobi domin sayan raguna da za su yi layya, yayin da wasu kuma suka shagaltu da siyan sabbin tufafi da takalma da sauran kayayyaki ga iyalansu. Saboda yawartar masu sayayya, yawancin wuraren kasuwanci na wucin gadi su ma sun cika makil, ana sayar da kayan kwalliya da sauran kayan ado da na mata da yara. Wakilin mu Victor Christopher da ya ziyarci kasuwar 'Yan Kaba da wasu rumfunan wucin gadi ya lura da cewa farashin tumatir ya yi tashin goron zabi. An sayar da kwano ɗaya na tumatir akan ₦2,000, yayin da kwanon kuma ake sayarwa akan ₦35,000, ko kuma buhunsa kenan. Sai dai farashin raguna da shanu ya tashi daga ₦100,000 zuwa 250,000 da kuma 400,000 zuwa 800,000. To, a wani ɓangaren kuma, wasu daga cikin jama'ar gari da suka je kasuwar sayar da dabbobi ta 'Yan Awaki a nan Kano sun bayyana wa wakiliyar mu Joy Gassan yadda farashin dabbobin ya tashi.
A yanzu dai bai karu ba akan yadda ake sai da kaya, saboda mutanen gari ba su fito sosai suna siyan kayan yadda ya kamata ba. Ga kayan nan dai a gaban mu muna faman kiwo da su.
Al'umma daga wayansu garurrukan suna zuwa siya. Ita kuma dabba da ake cewa ta yi tsada, dole ta yi tsada, saboda me? Rayuwar ta canja. Da muna siyan dusa kwano ɗaya ₦120, yanzu ta koma 250.
Muna ɗaukar shanu muna kawowa nan mu siyar. Kasuwan yanzu babu sosai dai, kasuwan da shiru, ba kuɗi a kasuwa. Kowa ya maka ba kuɗi, yanzu ana cikin wahala.
To sai dai wasu masu sayar da dabbobin sun ɗora alhakin tashin su akan kuɗin jigila da kuma abincin ciyar da su.
Daga Osun State na shigo Kano daga Osun. Ya kasuwan ya yi kuɗi ba ƙarami ba ne, bai yi sauƙi ba. Mu muka siya, mun san abun da yake ciki. Abun da aka sada muna last year ba shi ne za a hada ga wannan kuma. Na last year ya fi wannan sauƙi, kuma ga kuɗin mota da an ka kara mana.
Alhamdulillah, ana ta ciniki, ga mutane nan dai ana ta hada hada dai ana siya. Ni ma nan na zo na siya rago 70,000 70 guda biyu, yanzu zan je gida in yanka.
Shi kuwa wani mai sai da abincin dabbobi ya ci janye tallafin man fetur shine yasa dabbobin suka yi tashin goron zabi.
Abincin dabbobi kowa rawan wake ana sai da buhu 8,000, mudu kuma 130. Akwai kaikayi mudu ₦80 80. Duntu na shinkafa shi ma ana sayarwa ₦80. Dusa na alkama shine 280 mudu. Daga yadda za a ɗauko kayan zuwa nan, kuɗin mai ya ninka, ya ma ɗora wani abu, shine dalilin da yasa farashin ya hawa.
Karuwan ba wata karuwa ba ce wadda ya kamata a ce sai an yi complain, saboda masu kawowa za su yi complain kuɗin.
Mai ya karu shine yasa in suka kawo za su dan ƙara kuɗi. Kin ga duk wanda ya kawo ma ya ƙara kuɗi, kai ma za ka dan ƙara kuɗi.
Kwano dusa muna auna 250, kowa naira 100, kaikayi naira 80. Mota ma kin ga ta ƙara kuɗi, mai ma gashi ninkawa. Dole a haka za a siya mana a yi kiwo. Dabbobin ma ai sun ƙara kuɗi ba kamar da ba. Sai dai fatan addu'a, mai ta addu'a Allah ya sauƙa mana.
To a wani ɓangaren kuma, shugaban ƙungiyar masu sana'ar sai da dabbobi a birnin Kalaba ta jihar Cross River, Alhaji Isiyaka Muhammad, ya ce yana ware naira miliyan 1 lakadin cikin aljihunsa domin ba da cin hanci a shingayen binciken ababen hawa da ke kan hanya domin ganin an wuto masu dabbobinsa da ya ɗauko daga yankin arewacin ƙasar nan zuwa jihar Cross River da ke kudancin Najeriya. Muhammad ya bayyana haka ne ga manema labarai lokacin da yake tsokaci kan farashin raguna a wannan lokaci da shagalin babbar sallah. Shugaban ya zargin cewar an samu tashin farashin raguna ba wai saboda janye tallafin man fetur ba, sai dai kawai saboda kuɗin na goro da ake karɓa daga hannunsa akan hanya daga arewa zuwa kudancin ƙasa. Ya kuma ƙara da cewar manyan motoci da ke ɗaukar masu dabbobi daga arewa zuwa kudu suna amfani da man dizal wanda farashin suke ci gaba da sauka sannu a hankali. A saboda haka babban ƙalubalen da suke fuskanta shine yawan karɓar na goro daga hannunsu akan hanya. To nan kuma kamfanin AS Media Production ƙarƙashin jagorancin Awwala Akushi ya ce shirye-shirye sun kammala domin gabatar da ƙayataccen wasannin sallah na bana a harabar filin Trade Fair da ke jikin Shoprite a nan Kano. Za a gabatar da wasannin ne a ranakun Alhamis, Juma'a, Asabar da Lahadi domin nishaɗantarwa. A ranar Alhamis an gaito 'yan wasan zamani irin su ɗan kuda, wato ɗan Fulanin Daɗin Kowa, da Shagirgir Bau tare da sabon jaruma Hasina ta cikin shirin Daɗin Kowa. A ranar Juma'a kuma za a yi tozali da fitacciyar jarumar cikin shirin Kwana 90, Rayya First Lady kenan, tare da Yawale da kuma Kurma Ɗan Kurma da Aisha Humaira, wato Amare TikTok, da kuma Hajara Matawalle ta Izzar So. A cikin sanarwar da Awwal ya fitar, ya ce gidan Ɗan Hausa ma na kamfanin AS Media da haɗin gwiwar hukumar tarihi da raya al'adu ta jihar Kano sun shirya gabatar da wasannin sallah na tsawon kwana 7 tun daga na Alhamis zuwa Larabar makon gobe. An tanadi kyautar dan ƙairar rago ga yaron da ya shiga ta Malam Bahaushe ya ci gasa da a gabatar a gidan Ɗan Hausa. Kuɗin shiga naira 500 ne kacal, gurin zaman mata daban na maza daban. Tunan kuma wani ƙwararre a ɓangaren tattalin arziki Abiola Razak ya yi kira ga muƙaddashin sufetin 'yan sanda na ƙasa da ya duba yiwuwar saka wani farashi da za a riƙa biyan jami'an 'yan sanda da ke zama dogaran wasu mashahuran mutane a Najeriya. Kiran nasa ya biyo bayan wani rahoto wanda ya bayyana cewar muƙaddashin sufetin 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun ya ci alwashin janye jami'an 'yan sanda da ke tsaron lafiyar wasu fitattun mutane a Najeriya. Masan tattalin arzikin ya ce maimakon janye su baki ɗaya, kamata yanzu 'yan sanda ta ƙasa ta samar da wani tsari kan irin waɗannan jami'an 'yan sanda domin samar da kuɗin shiga ga rundunar. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta hana gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ɗaukar kowane irin mataki na kamawa ko tsare ɗan majalisar wakilai na ƙananan hukumomin Doguwa Tudun Wada Alhassan Ado Doguwa har sai bayan kotun ta kammala zaman ƙarar da aka shigar gabanta. Mai shari'a Donatus Okoro shine ya ba da wannan umarni jiya biyo bayan buƙatar da lauyan Hassan Ado Doguwa Afam Osigwe na shigar gaban kotun. Lauyan Alhassan Ado Doguwa shigar da ƙara gaban kotun yana neman ta baiwa ɗan majalisar kariya saboda zargin gwamnatin Kano da yunƙurin sawa a kama shi tare da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba, bisa zargin da ake masa na hannu wajen tada zaune tsaye a zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar dokokin tarayya. Mai shari'a Okoro ya umarci dukkanin ɓangaren biyu da kowa ya tsaya cak kan matsayinsa har zuwa lokacin da kotun za ta kammala zamanta kan wannan kara. To a da cikin labaran barka da asuba, ƙungiyar tarayyar Turai ta ce babban zaɓen ƙasar na shekarar 2023 ya fallasa raunin da tsarin gwada zaɓen Najeriya ke ciki. Ƙungiyar ta ba da shawarar ci gaba da yin gyare-gyare ga dokar zaɓe domin tabbatar da gaskiya kan yadda ake yin zaɓe a Najeriya. Babban jami'in sa ido na ƙungiyar EU a nan Najeriya kan zaɓen bana, Very Andrews, shi ne ya bayyana haka lokacin da yake gabatar da sakamakon binciken ƙungiyar kan zaɓen na bana Abuja. To a nan Kano kuwa, babban daraktan hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabiu Dan Baffa, ya ce ɗaukacin alhazan da suka fito daga jihar Kano 6,179 da aka rajista suna ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Dan Baffa ya bayyana haka ne yayin hirarsa da manema labarai a filin Arfa a jiya Talata. Wata sanarwa tawagar manema labaran aikin hajjin bana ƙarƙashin Sanusi Bature Dawakin Tofa ta ambato daraktan hukumar jin daɗin alhazan ta jihar Kano na tabbatar da cewa daga cikin alhazan babu wanda aka bari a gida jihar Kano. Ya ko bayyana cewar ɗaukacin su sun samu nasarar zuwa birnin Madina, inda suka kammala ziyara kafin daga bisani su taho birnin Makkatul Mukarrama, inda suka fara aikin hajjin bana gadan-gadan. Karfe 6 da mintuna 11, unguwar Cede 'yan gurasa da ke cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha daga nan Arewa Rediyo Bahaushe tasha mita 93.1 zangon FM. Za ku yi leƙawa shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Da ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, an ayyana shugaban ƙasar Saliyo mai ci Julius Bio a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Mr. Bio ya samu kaso 56 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ya doke Samura Kamara wanda ya zo da kaso 41 cikin 100. Sai da jam'iyyar APC da Mr. Kamara ke takara a cikinta ta yi watsi da sakamakon, wanda ta bayyana shi a matsayin na bogi. Wata sabuwar doka da ƙasar Koriya ta Kudu ta ɓullo da ita tare da cewar ɗaukacin 'yan Koriya ta Kudu sun cika shekara ɗaya sakamakon gyaran fuskar da aka yi wa dokokin gargajiya na ƙidaya a ƙasar. Dokar ta soke wani tsarin ƙidaya na shekaru a ƙasar da baya ake amfani da shi, wanda ya tanadin cewar ana haifar mutum ya cika shekara ɗaya, kasancewar ana fara ƙidaya ranakun wanda aka haifa tun daga lokacin da yake cikin mahaifa. Kazalika, ɗayan tsarin da a baya ake amfani da shi shi duk wanda aka haifa a cikin watan Disamba, to da zarar 1 ga watan Janairu ya kama ya cika shekara ɗaya. Shugaba Yoon Suk Yeol ya matsa lamba wajen ganin an canza dokokin a lokacin da ya tsaya takara a shekara ta gabata, yana mai cewa hanyoyin ƙidayar shekarun sun haifar da rudani.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Duniya hasashen cewar yawan 'yan Najeriya masu fama da ƙangin fatara zai haura miliyan 101 matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza samar da tsarin tallafin rage raɗin cire tallafin man fetur. Bankin ya ce Najeriya na cikin ƙasashe da suke fuskantar tashin farashin kayayyaki mafi muni a duniya, wanda ya jefa mutane kimanin miliyan 4 cikin ƙangin talauci tsakanin watan Janairu zuwa Mayun 2023. Bankin da ke ba da lamuni da shalkuta suke birnin Washington DC na Amurka ya da cewar 'yan Najeriya kimanin miliyan 7.100 ne za su talauce idan har gwamnatin tarayya ba ta samar da tallafin rage raɗin janye tallafin man fetur ba. Bayanan da Bankin Duniya ya fitar suna cewa jama'ar ƙasar na miliyan 89.900 ne ke fama da fatara tun daga farkon shekarar da muke ciki, yayin da aka samu ƙarin wasu mutane miliyan 4 da suka talauce daga tsakanin watan Janairu da kuma Mayu, wanda hakan ya sa adadinsu ya ƙaru zuwa miliyan 93.800.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan Super Eagles da kuma ƙungiyar Nantes Moses Simon ya kai wata ziyarar sada zumunci a hayin banki da ke jihar Kaduna inda ya taso. Yayin ziyarar ya buga wani wasan sada zumunci da magoya bayansa wanda suka taru domin gaisawa da shi. Dan wasan kenan mai shekara 27 a duniya. Dan wasan ya sanar da haka ne a shafinsa na Twitter. Simon Moses ya ci wa Super Eagles ta Najeriya ƙwallo takwas a wasanni 57, ya kuma samu zura kwallaye biyar, sannan ya taimaka aka ci huɗu a wasanni 37 na Ligue 1 na ƙasar Faransa a bara.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddare Allah tsakar ranar yau karamar hukumar Bichi a nan Kano da Zaria Kaduna za su kasance ne cikin yanayi na cida a bisa ma'aunin Celsius na 36, yayin da Gombe da kuma Okene can Kogi da kuma Sokoto birnin Shehu za su kasance cikin hasken rana a bisa ma'aunin Celsius na 35. A kudancin Najeriya kuwa, a Akwa Ibom da birnin Auka kenan a can Anambra da kuma Abakaliki a Ebonyi za su kasance cikin hadari bisa ma'aunin Celsius na 28, yayin da Ogbomosho a can Oyo da Ile-Ife a can Osun za su kasance cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta 28 ga watan Yunin 2013, mutane 32 aka halaka wasu garuruwa uku na karamar hukumar Langtang ta Kudu a jihar Filato a wani hari da 'yan bindiga suka kai. Haka zalika, a rana irin ta 28 ga watan Yunin 1997 aka fitar da tsohon dan damben duniya Mike Tyson daga cikin wata gasa bayan da ya ciji wani ɓangare na kunnen fitaccen tsohon dan damben nan Evander Holyfield. A rana irin ta 28 ga watan Yunin 1958 aka samu Barkewar tashin hankali a ƙasar Algeria bayan da musulmi suka yi kirarin samun 'yancin gashin kai a ƙasar. Ranka kafin labaran barka da asuba wannan rana ta yau babbar sallah sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar kanin su. Shugaban ƙasa Tinubu ya ba wa 'yan Najeriya kan juriya da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Masu sana'ar sai da dabbobi sun alakanta tashin goron zaɓe da dabbobin suka yi da karɓar na gora da ake hannunsu akan hanyoyin Najeriya. Kotu ta hana gwamnatin Kano kamawa ko tsare ɗan majalisar wakilai Hassan Doguwa. Da ƙetare, 'yan ƙasar Koriya ta Kudu sun cika shekara ɗaya kowannensu saboda gyaran da aka yi ma wata dokar ƙidayar shekaru a ƙasar. Ruwa cikin faranti ya ishi mai hankali wa wanka har ya guzuri da shi. Ruwa cikin faranti ya ishi mai hankali wanka har ya guzuri da shi, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba. Ko Lawane Omoni ne ta ce su, Kamaluddin ne sarrafa na'ura. Tsanyawa ne ke fatan a ci gaba da shagalin babbar sallah lami lafiya.